أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Alhamis, wanda ya yi daidai da 8 ga watan 3 a mashahuriyan ƙidaya, amma kuma 8 ga watan 1 a ƙidayan da aka juya shine watan Rabiul Awwal, shekara na 1446. Wannan rana ya yi daidai da ranan shahadan imami na 11, Imamu Hassan al-Askari salamullahi alaihi. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya girmama ladanmu. ‘Yan uwana masu mutunci, kamar abin da aka sani, duk rana kamar irin wannan muna tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda shi wannan littafi shine littafi zaɓaɓɓe daga cikin littafan Allah, wanda aka saukar ma hiyayyen annabta, saƙon Allah zuwa ga fiyayyen halitta. Littafin da abubuwan mamakinsa ba sa ƙarewa, littafin da ya yi daidai da mutanen farko, ya yi daidai da mutanen yanzu nan, kuma zai yi daidai da duk zamanin da yake tafe. Littafi ne wanda Allah ya ma shaida cewa ɓanna ba ta zuwa a gabansa kuma ba ta zuwa a bayansa. Saukakke ne daga mai renon talikai. Littafin da yake labarin mutanen farko da mutanen da suke wannan zamani, duk Alƙur'ani yana ɗauko labarinsu. Shi hujja ne gare ka ga Allah ka shiga aljanna, kuma yana iya zamowa hujja ga Allah a kanka ka shiga wuta. Allah ya sa ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja a kanmu. Muna a cikin tafsirin ɗin Suratul Isra, kuma a satin da ya gabata mun yi karatu a aya na 25 ko? Ayan da Allah subhanahu wata'ala ya fara ba mu wa'insu, ya fara muna umarni da hane-hane a cikinsu, tun daga inda ke cewa kar ka saka tare da Allah wani abin bauta daban, ka zauna kana abin zargi, abin yarbewa. Muka yi karatu a inda Allah yake cewa mai renonka ya hukuntar kar ka bauta ma kowa sai shi, kuma game da iyayenka ka kyautata musu. Ko da idan ɗayansu ya kai matuƙan girma ko dukkaninsu, kar ka ce musu ufan, kar ka musu tsawa, ka faɗa musu magana na mutunci. Ka sauke hikafikai na ƙasƙantar da kai da tausayi ga iyayenka. Ka yi addu'a kana cewa Allah ka ji kansu kamar yadda suka rene ni ina ƙarami. Allah ce mai renonku shine mafi sanin abin da ke cikin rayukanku. In kun kasance mutane na gargaru, to shi dai Allah ya sani, kuma lalle Allah game da masu komawa zuwa gare sa mai gafara ne. Kenan a yau karatunmu zai tashi aya na 26, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa bana sabil wala tubadhir tabdhira. A ƙarƙashin wannan aya akwai karatuka kwara biyu.
Abu na farko shine bayani akan zawul qurba. Suwaye zawul qurba da ake magana? Abu na biyu shine magana akan almubazzaranci, barna. Alƙur'ani bai bar wani abu ba face yayi magana a kansa. A yanzu nan za mu yi magana a cikin wannan aya guda, akwai magana akan me yake da suna zawul qurba, akwai magana akan tattalin arziki. Ya za ka yi ka kiyaye iktisadi ɗinka, tattalin arzikinka don kada ya rushe? Alƙur'ani bai bar wani abu ba. Kowane irin al'amari na rayuwarmu na duniya ne da na ƙiyamanmu, bai ban mu kara zube ba har sai da Allah ya muna bayani a kansa. Kenan a ƙarƙashin wannan aya za mu yi karatu kwara biyu ne: zawul qurba da kuma mai da suna ɗan tafarki, afuwan, da kuma almubazzaranci. Suwaye zawul qurba? A ƙarƙashin wannan ayan, haƙiƙanin saukanta tana magana ne akan iyalan gidan annabta, ma'ana ma'abuta kusaci ga manzan Allah. Amma kamar yadda muka sani, kowace aya da ta sauka akan muminai a farko, wannan aya tana gudana ga dukkanin mumini har ƙarshen duniya. Duk wata ayan ta sauka akan kafirai a farko, to idan tana magana, tana magana da duk wani kafiri mai irin wannan aikin kafirci a baya har ya zuwa tashin kiyama. Ina fata an fahimce ni. Da haka da tana magana akan zawul qurba din manzon Allah, sannan kuma da zawul qurba nawa nau da kai da ku duk umuman duk tana yi. Amma asalin saukanta daga zawul qurba ɗin nan shine me? Iyalan gidan annabta. Allah subhanahu wata'ala a wannan aya ya ce wa annabinsa: wa ati zal qurba haqqahu wal miskina. Ka baiwa ma'abuta kusaci haƙƙinsa, kuma da miskini, ka ba miskini haƙƙinsa. Ma'ana duk wanda yake da wadata, yake da dukiya, yake da akwai, to akwai haƙƙin miskini a cikin wannan dukiya. In mai bara ya zo ya yi bara, ka taimaka masa. In mai neman taimako ya zo neman taimako, ka taimaka masa. In ya ce maka baya da lafiya, kana da dama ka saya mishi magani. An gane? Haƙƙi ne in Allah ya baka wata dama, to ba ya baka ne baka killace ka sa su ka a me yake suna ko farfar ka ruhe ka batar da makulli kai da gare ka sai kai. A'a, duk wa'annan Allah yana tambayan haƙƙin su. Wa bana sabil, da ɗan tafarki. Ma'ana a wancan zamani an fi samun irin wannan matsala wanda mutum yana iya yin tafiya balaguro ya kwashe wata 6 bai je inda zai ba. Tafiya ce ta jaki da doki da raƙumi mala. A gane? To so da yawa wancan zamani ana fama da irin wannan matsala, sai mutum ya zo ya yo ma gida nisa, bai iya komawa, inda zashi bai yi rabi ba, komi ya ƙare. Kun bai je ne ko? Shi ya yo ma gida nisa da wata 3, gaban shi akwai wata wata 9. Ko cewa ya koma ai ba ƙaramin aiki ba ne. To wace wannan yasa Alqur'ani bai manta da irin wannan mashakil ba, bai manta ba. Yanzu nan yana da wuya mutum ya faɗa wannan tarko, ana faɗawa yan kaɗan ne. An gane? Dan tafiyan da yanzu zaka iya yin sati tana karewa ne yanzu awa 1 da wani abu zuwa awa 3, an wuce wannan wuri. To sai Allah ya ce wala tubazzir tabzira, kada kai almubazzaranci, almubazzaranci ma'ana ka rinka wasa da dukiya. Wannan ayan kenan tana magana kan iktisad, tattalin arziki. To wannan zal qurba ya jama'a, na farko su ne iyalan gidan annabta. Dalili ayan da ke cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. Allah ya ce ka faɗa musu ya annabi rahama, ba ma tambayan ku a bisa ga saƙon da annabi ya zo da shi, ai alheri ya zo muna. To wannan alheri da annabi ya zo muna da shi bai buƙatan wani jinga, mu haɗa wani kuɗaɗe mu bashi a matsayin tukuici. Allah ce faɗa musu ba ma tambayan wannan, illal mawaddata fil qurba faqat, abin da ake nema gare mu ƙauna da soyayya ga makusata, Makusatan wa? Iyalan gidan annabta suna da haƙƙi ga duk mumini ya so su. Da nasi na mi? Na Alƙur'ani. Ba ra'ayina ba ne, ba naka ba ne, ba riwaya ba ne, balle ka ce mini kai Qur'ani zalla kake. A Alqur'ani me yake da suna, baka damu da riwaya ba ko kace Qur'ani zalla. To ko Qur'ani kake yi yanzu, wannan ayan tana magana me akan zawul qurba din manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata rana Nabi Rahman sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, sai wani bagauye bai san adabin da ake a hadaran manzan Allah ba. Hadaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ana yin ladabi, ba a daga sauti. A hadaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam idan kana daga sauti sama, yana sa aikin gaba ɗaya bace, ihbatul amal. An gane ihbatul amal? In ka shekara misali 70, sallan ka, azumin ka, zakkan ka, duk abin da kai zai lalace akan ka daga sauti gaban Annabi Rahman sallallahu alaihi wasallam. Shi hadaransa ba a daga murya a saman tasa, shi na daban ne, ladabi ake. Sai wannan ba ƙauyen ya biyo shi a baya yana ce masa, "Ya Muhammad, ya Muhammad," sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya waiwaya ya ce masa, "Me kake so? Me kake so ne?" Sai ya ce masa, "A'rid alayya al-islam, gitta mini musulunci zan karɓa." Yana so ya san me musulunci. A wani riwaya Nabi Rahama yake ce masa, musulunci shine ka shaida ba abin bauta sai Allah, ni manzan Allah ne, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi haji, ka yi zakka da humusi. Ya fida masa gaba ɗaya. Da ya ji wannan sai ce, "Ya Rasulallah, kana amsan wani jinga in an amshi addini gare ka? Kana amsan wani jinga?" Sai ce masa, "A'a, illa al-mawaddata fil qurba. Bana ansan ko anini akan ka anshi addinin da na zo muku da shi daga Allah, bana ansa. Abinda kadai ajin gana son makusatana." Ba kawai bai gane ba. Sai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, "Qurbaya am qurbaka? Shin makusata na zane so ko makusatanka?" Annabi ce, "La, qurbaya, makusata na nake magana." Nan ne ya ce wa Annabi Rahama, "Haluma yada, kawo hannunka ya Annabi Rahama, har in maka mubaya'a akan ba alkhairi ga wanda ya za'ama yana son ka bai so makusatanka." An gane? Kenan wannan aya da take maganan zal qurba, matakin farko iyalan gidan annabta, mataki na biyu duk wani makusacinka na jini, to tana magana a kanka, ta wajabta maka bashi haƙƙinsa, mutunta sa, taimaka mai, ka zama hannunsa na dama da hagu, gar ka bari zamani ya yi nasara a kai ne ya gaza. Wannan shine nauyin da aka ɗora muna, wanda da yawa sun sauke wannan nauyi ne, da yawa sun sauke wannan nauyi ne. Ana wani rayuwa na naka naka ne, khalas, ko kashe kifi, ko kashe kifi gora ta yi. Wanga ba Bahaushe ba ne, baka gane ba. Idan masu su suka shiga ruwa suna haƙon kifi, ko kamo kifi ina ke sawa? To shine Bahaushe ke ko kashe kifi gora ne. Yanzu irin wannan rayuwa ake. Kana da gida 10, dan uwanka na haya. Ba ƙarya ne, ba ƙarya ba ne. Mun ji wannan ba? To sannan wannan ayan, lokacin da Allah ya ce wa Annabi Rahama sallallahu alaihi wa ati zal qurba haqqahu, ka ba ma abota kusa ce haƙƙin su, sai Annabi Rahama ya koma ma Jibril alaihi salam yana mai tambayansa, yana ce masa, waye zal qurba a ƙarƙashin wannan aya ya Jibril al-Amin? Jibril Amin ya tambayi Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya ce wa Jibril, Fatima Zahra salamullahi alaiha. Annabi Rahama ya ce, wani haƙƙi ne nata da zan bata? Jibril alaihi salam, Annabi Rahama ya tambayi Jibril, Jibril ya tambayi Allah subhanahu wataala, Allah ya maido musu ansa da cewa shine gonan Fadak.
Ma'ana Allah subhanahu wata'ala ne ya baiwa Fadima Zahara wannan gona, domin gona ce wadda ta fai'a ce, ba yaƙi aka yi ba. Akwai abin da ake kira ganima, akwai abin da ake kira alfai. Ganima ita ce idan aka yaƙi wata jama'a, abin da aka samu na dukiyansu ganima ne, dan da takobi da ƙarfin damtse an ka samai, ko ba gaba ne? To wannan za a kasa shi biyar, Allah da manzan Allah da iyalan gidan manzan Allah na da kaso ɗaya, shi a humusi, kaso huɗu a rabe ma mayaka. An gane? To amma inda su ko daular musulunci ta mamaya ba tare da an yaƙe su ba, ko suka gudu suka bar wajen don tsoron musulunci, ba su iya, ba su son su bi addini, bayan ba su son su bi addini din kuma sannan ba sa iya muwajaha tai, sai suka gudu. Kaga za su bar gonakai, ko ana da gona. To wannan gonan hukuncin ta ganima ce? Waye yaƙe su? Ba wanda yaƙe su, shine fai'a. To irin wannan jeji ne wagege wanda yake da itatuwa, bishiyoyin dabino da yawa. In ana maganan Fadak, wani ya ɗaukan wata ƴar gona ce ƴar ƙarama da ana ruhiya da zane. A'a, gona ce wadda har wasu garuruwa suna cikinta. To sai Allah ya ce ya ba Fadima Zahara salamullahi alaiha wannan gona ɗin, kyauta ce daga Allah ya mata. Haka kuma Annabi Rahama ya kaddamar da wannan gonan ga Fadima Zahara. A cikin wannan gonar Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya shuka itatuwa ƙwara 11 na dabino da hannunsa masu albarka. To wannan gona ta Fadak tana daga cikin gonakan da sun ka zama ababuwan suka buɗe jabaha na Fatima Zahra ta buɗe jabaha akan Abubakar da Umar. Me ya faru? Riwayan da Sultanul Muhaddisin Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ridwanullahi alaihi yayi daga Ali bin Muhammad dan Abdullah, yace daga wasu ba'adin sahabbanmu, yace azannahu asayyari, ina zatan asayyari ne. Daga Ali bin Asbat yace lamma warada Abul Hasan alaihi salamu ala al-Mahdi, lokacin da baban Hassan alaihi salam ya je gun Mahadi, Mahadi ma'ana sarkin daula Abbasiyya, Mahadi na daula Abbasiyya, da ya zo wajensa, ra'ahu, ya gan shi yuraddul mazalim, yana mai da duk wani zaluncin da aka yi da sai yana maidawa. Faqala, sai ce, ya amiral mu'minin, ma balu mazalamatuna la turaddu, me yasa tamu mazalumiya ba a maida ta? Me yasa? Yace da Allah ya fatahi ga annabinsa, ya bai wa Fadima salamullahi alaiha Fadak, saboda gona ce wadda wuri ne wanda lam yujaf alaihi bi khailin, ba wai da dawakai da ƙarfin yaƙi aka yaƙi mutanen ɓangaren ba, wala riƙa, babu wanda ya hau doki ya hau, babu wani barde da ya hau sannan aka same sa. Sai Allah ya saukar da aya yana cewa wa ati zal qurba haqqahu, ka baiwa ma'abuta kusaci haƙƙinsa. Yace manzan Allah sallallahu alaihi bai san ba manhum suwaye. Faraja fi zalika Jibril, ya koma ma Jibra'ilu. Jibril alaihi salam ya koma ma Allah sa, Allah yi wahayi zuwa gare yace anidfa Fadak ila Fatima, miƙa gonan Fadak ga Fatima. Fada aha Rasulullah, manzala sallallahu alaihi wasallam kira Fatima salamullahi alaiha, fa qala, yace mata, ya Fatimatu, ya Fatima, inna Allah amarani an adafa ilayki Fadak, Allah ya umurce ni in miƙa miki gonan Fadak. Tace na karɓa ya Rasulullahi, ya manzan Allah. Minallahi wa minka, daga Allah daga kuma gunka. Falam yazal wukala'uha fiha, wakilan Fatima ba su gushe ba a cikin Fadak, Duk tsawon rayuwar manzon Allah. Falamma waliya Abubakarin, lokacin da Abubakar ya zama halifa, akhraja anha wa kala'aha, sai ya kore duk ma'aikatan Fadima waɗanda tun zamanin manzon Allah suke kula da gonan, sai ya kore su. Fa atatuhu fa sa'alatuhu, ta je ta iske Ababakar ta tambaye sa an yuraddaha alaiha, ya maido mata gonarta tare da gadonta. Fa qala laha, ya ce mata: itini bi aswad aw al-ahmar, zomin da balarabe ko wanda ba balarabe ba, wanda zai minki shaida, ya shahadu laki bi zalika, mai cimki gonar take ci. Fa ja'a bi amirul mu'minin alaihi salam, Fatima ta zo da Imamu Ali alaihi salam. Aga wa Ummul Ayman, ta zo da Ummul Ayman. Wayannan suka zo suka yi shaida gona Annabi Rahama, Allah ya ba Fadima gona, Annabi Rahama ya bata gona. Faka laha bi tarki ta'arrud, sai Abubakar ya rubuta kada wanda ya koma gitta ma gonat, ya bata takarda. Fa kharajat, sai ta fito. Lokacin da ta fito, wal kitabu ma'aha, littafi yana tare da ita. Wal kitaba ma'aha, littafin yana tare da ita, fito. Mun ji wannan. Falaqiyaha Umaru, sai Umar ya hadu da ita, ya ce mata: ma haza ma aki, me yake tare da ke ya ɗaya manzo Allah? Ta ce littafi ne da Abubakar ɗan Kuhafa ya rubuta mini akan gona ta tafakar da. Ya ce gwada min. Bata bashi ba, fafta za'aha, sai ya tasgo takarda min yadi ha, daga hannunta. Wani zarafi ya kalla a cikin takardar, summa tafala, sai ya tofi a cikin wannan takardar. Wa mahahu, ya shafe rubutun, wa harraqahu, ya gasa. Faqala laha, sai ce: haza lam yujaf alaihi bi hailin, na'am. Faqala laha: haza lam yujaf alaihi bi khailin wala rikab. Wannan gonar da anka baki, na'am, ba a ƙwace ta ba ko kuma ba an same ta ba ne ta hanyar yaƙi, ba ta wannan ɓangare ba ne. Fada iljibal ko fada ilhibala, ya ce mu bar miki gona ki zama jagoran mu. Kuna fahimta? A yanzu nan gwamnati idan tana so ta karya mutum, me take mishi? Ta kwan kuɗi ne ta ruhewa, ko ba gaba ne? In yayi kwangiloli a kibiya ne. To haka aka yi mata. To wannan shi ya sa ta yi fushi, ta mai addu'a, ta ce yadda kai yaga takardar na, Allah ya ga cikinka. Wannan yasa Allah ya kawo Abu Lu'lu'u. Abu Lu'lu'ati ridwanullahi alaihi ya caka ma wuka so uku a ciki, wuka mai baki uku so uku. Gobe ne ranar tunawa da Farhatu Zahara salamullahi alaiha. Kar mu shiga wani zance. To wannan gonar haka ta zauna a wannan lokaci a ƙwace, ba kuma iya maido ta ba. Daga shubhan da masu shubha ake tayarwa, me yasa lokacin da Imamu Ali alaihi salam ya zama halifa bai amshi gonan ba? Mu ansa wannan shubhan ga wayan nake tayar da ita a nahiyar mu, muka ce su iyalan gidan annabta in an ka zalunci wani suna amso mai zaluncinsa, amma su in an zalunce su ba sa karɓa makansu. Da haka da Imamu alayhi salam ya zama halifa bai karɓe ta ba. Dalili shine wadda aka zalunta ta je gaban Allah, waɗanda suka yi zaluncin sun je gaban Allah. Ya ce ba zai maido wani haƙƙi ba wanda tuni Allah ya yi azaba ga azalumi. An gane? Haka ta dinga zuwa, wanga sarki ya ba wanga, wanga ya ba, ya amshi ya ba wanga, haka aka dinga yawo da ita a cikin tarihi. Ina fata jama'a sun bai je ni. To wannan yana daga cikin a ma'anan ita wannan ayan, wa ati zal qurba haqqahu wal miskina. Allah ce kuma da miskini, wa bana sabil, da dan tafarki. Sai ya ce wala tubazzir tabzira. Jama'a, menene ake nufi da almubazzaranci? Menene ake nufi da almubazzaranci? Almubazzaranci shine barna ko israfi.
Yin amfani da dukiya ba ta hanyar da ta dace ba, banzatar da dukiya. An gane? Banzatar da dukiya ta kowane ɓangare, ko a wajen gini, ko banzatar da dukiya a wajen abinci, ko a bikin aure, da duk wani abin da wanga in an yi shi ɓarna ne zahiri, to shi ake kira almubazzaranci. Kuma Allah ya ce su waɗannan almubazzaran ‘yan uwa ne ga shaiɗan. Kafin mu tsallaka, akwai riwayan da aka yi daga Imam Jafar Sadiq alaihi salam, a madmun ɗinsa ke cewa inna ba'da ashabihi, wani ɓangaren sahabban sun zo masa, sun zo li ziyarati, dan ziyarar Imam Jafar Sadiq alaihi salam, fi ba'd al-ayyam, a wasu kwanuka. Fa qaddama lahum ratlan, sai ya ba su ɗanyen dabino. Fa kana ba'dhum ya'kulu ratba, sashen su suna cin wannan ɗanyen dabino, wa yarmi bin nawa, ɗan ƙoyar sai suna wurgi da ita ba'idan, nesa. Fa qala lahu al-imam Sadiq alayhi salam, sai Imam Sadiq alayhi salam ya ce masa, ma madmunuhu, la taf'al hadha, ya ce ma almajirinsa, ga kai wannan, ku bar yin wannan, innahu tabzir, yin wannan tabziri ne, wallahu la yuhibbul fasada, Allah baya son barna. Kun gane ma'ana? Daidai da ka ci dabino ka dinga wasa da wannan dan, maimakon ka aji, ai ba ka da buƙata ta, kana ci ne, to ka aji shi. Amma jifa da shi kaman ba komi ba, ana yi ce ba da almubazzaranci. A wani ma riwaya daban, lalle manzali sallallahu alaihi wa alihi kana maran fi ihda turuq, manzali sallallahu alaihi yana shudawa ga ɗayan hanyoyi, wa kana rajulun min ashabihi, akwai wani mutum daga sahabban manzan Allah, yusamma Sa'adan, ana ce masa Sa'ad. Wannan Sa'ad mashghulan bil wudu, yana alwala, sai manzan Allah ya biyo, walakinahu yaskubul ma'a kasiran, yana ta bulbula ruwa da yawa. Fasalahu rasulul karim, sai manzan Allah mai mutunci ya tambaye sa, limaza tusarrifu ya Sa'adu? Yace, ya Sa'ad, dan me kake ɓata ruwa? Fa qala Sa'ad, sai Sa'ad ya ce, wa hal fi istihdami al-ma'i al-wudu israfun? Yalla akwai barna a cikin zuba ruwa da yawa a alwala? Manzala sallallahu alaihi wasallam masa, na'am, wa in kunta ala naharin jari, ko da a ƙarƙai kana alwala ne gehen ƙorama mai gudu, to ba a san kai ɓanna da ruwa, ka ɓanna da ruwa, ka dinga wan kwafto suna fitowa waje masara suna bin ƙasa, ba a buƙata. Addini yana mana me? Yana koya mana me? Iktisadi, tattalin arziki, tattalin arziki. Bari in baku misali irin yadda mutrafe ke yin barna a gida. Mutum uku sai su dafa abincin mutum biyar, sai su ci, sai su bari. Na mutum da suka bari sai su jefa shara. A rana akwai wanda ya ini shi bai ci komi ba. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba? A kai shi a shara a zubar. Ko a biredi ka saya oban bukatanka, amma kullum sai dai ya bushe ka zubar. Banna ne. Wannan wutar, abubuwa da yawa da muke mata, ai mu muna ɓannata ta. Akwai sadda muke barin ta kunne, ba mu da buƙata da ita. Haka ne ko ba haka ba? Tana ƙara raunana mana wutan mu. Ka je wajen alwala, kana ganin cewa ai ba wani abu ba ne, ruwa ne. Ka buɗe famfo, pa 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 pa, yalla ruwan da kake buƙata kofin kana ma alwala, ka zubar da lita 1. Addini bai son haka. Wannan batun ba mu kai ga mi dukiya ba. An bayyana? Tun ba mu kai ga dukiya ba. Kenan abin da ake kira almubazzaranci, ya jama'a, shi da mutum ya dinga israfi, barna Allah ya baka dama, kana da wani abu ko ma me, sai ka dinga banzatan da shi. Alƙur'ani Allah ya yabi wasu mutane yana cewa wallazina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Allah ya ce waɗannan da in za su yi ciyar ba sa yin barna, sannan walam yaqturu, ba sa yin kwabro. Addini komai matsakaici ke so. In za ka badawa ka wuce wuri, kuma gakka riƙe har ka zama matsolo. An san matsolo? Matsolo shine yana iya ba da 100 amma zai baka ƙarago. Shi a matsolanci. Sannan matsolo bai cin tuwo sai ta kama dole, ya fara ganin mutane biyu biyu. Ba da kana mai karatu. Mi an kai dai na kana abu. Jama'a kuna fahimta na? Sai ya fara ganin mutane sun zama kala nawa, sun fara zama biyu biyu. Sannan kuma in zai ci, zai ci ƙasa ga abin da ka kusa ƙwayar da shi. Sannan kuma in ma akwai mai daɗin da zai iya ci, ba zai ci mai daɗi ba, zai bi garau garau. Shi ne Imamu Ali ke cewa mamaki daga rayuwar marowaci. Shi gashi a duniya attajiri amma kuma talaka, ya rayu rayuwar talauci, ya mutu a matsayin attajiri, an gane? Wanda ya yi rayuwar talauci, ran ƙiyama Allah ya mai hisabi masu arziki. Yalla kun gane? Menene rashi? Ina buƙata ban iyawa, babu, ko ba gaba ne? Ba shine rashi ba? Ina buƙata ba ni da daman in yi, ba shine rashi ba? Shi ko wanga an bashi, yana buƙata amma matsolanci bai iya hiddawa yayi. Da shi talaka mai bambancin su? Bambanci kaɗan, shi yana da aje, shi wanga bai da shi aje. Amma a rayuwa, rayuwar wa yake yi? Rayuwar talaka yake yi. To kuma tun da yana da kuɗi ajiye, shi a gun Allah menene? Attajiri ne. Ran kiyama Allah zai mai hisabin attajirai, alhali kuma talaka ya rayu a duniya. An fahimta? To saboda haka sai Allah subhanahu wataala ke cewa wa kana baina zalika qawama. Su in za su ciyarwa suna zamowa matsakaita, tsakaita da tsakaitawa suke yi, ba sa barna in za su ba da, kuma ba su riƙe kwabro. An gane? Ka za akwai irin wanda in ka zo irin ka kai ka irin masu kwaɗayin nan, masu ɗama'a, sai ka je ziyara kana tsammanin ziyarar nan ga alama ambulan ɗinka ila za ka jika 100, sai a baka jika 5. Wurin hitowa sai ka manta kalman ka. Eh, abai ce ni ko? To, ba su haka. A wani aya da bala yake cewa wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Kada ku yi barna, israfi, barna, lalle Allah baya son mabarnata. Haka Allah a wani aya ke cewa a suratul A'raf ayan 31, wa kulu washrabu wa la tusrifu. Ku ci ku sha, kar ku yi israfi. Allah bai son barna. Ana son mu zama masu tattalin arziki. A gane? Yalla abincin da zaka dinga yadawa na mutum ɗaya a kowace rana kwana 300 na shekara da 65. Kaga ka ɓadda, ka halaka abincin mutum nawa? A ini ɗaya ka halaka abincin mutum 365 a kwanukan shekara. Haka dai ko ba haka ba ne? Barna ne wannan ko ba barna ba ne? Sannan wannan abincin kenan yana iya rayar da wani tsawon shekara ɗaya, ka zubar da shi a kwata a bola. Dan kana da shi. Da haka addini bai yarda da me yake da suna da israfi ba. Akwai maganan da Imam alaihi salam yayi, yake wanda Imam Jafar Sadiq alaihi salam yake cewa lil musrif salas alamat.
Mai barna wanda yake mai almubazzaranci da alamomi guda uku. Yashtari ma laysa lahu, yana sayan abin da ba nashi ba. An ji ko? Wa yalbasu ma laysa lahu, yana saka abin da ba nashi ba ne. Wa ya'kulu ma laysa lahu, yana kuma cin abin da ba nashi ba ne. Bari in baku misali. Jama'a, kun san akwai nau'in abincin da ake sa ka yi da zinari? Kwarai ko, ka je gaba ka gai. In na kare magana ko tun yanzu shiga YouTube nema. Akwai nau'in kek da nau'in wani gurasa wanda irin gogaggun 'yan ƙwallo da manyan mawaƙa matsiyatan attajirai ke zuwa su ci, ta da zinari take. Billahi alaika, in banda shegantaka, me na can zinari? Kuna fahimta na? Kun san me yasa? An sarrafa ta yadda tana iya zawa a ɗan adam ya ci ta, bata mai illa ba, amma kuma dama an yi ta ne dan gadara. Ku shiga YouTube ku nemi wannan nau'in abin, za ku ga wasu manyan 'yan ƙwallo suna zuwa suna cin wannan abinci na musamman ne shi. A ga wannan menene? Barna ne. A kawo ma plate guda na abinci a ce maka ya kai dala dubu kaza, wanda wannan dala dubu ɗin, wa'innan dubban dalolin in ka zo suna iya ciyar da mutum 100, aƙalla su iya ciyar da mutum 100. Ka zauna kai kaɗai a cikin plate guda ka halaka su. Kaga wannan banna ne. Shi ne addini bai da wannan ba, shi yake so ya hana mu. Manzala sallallahu wa alihi yake cewa amma alamatul musrif, amma alamar mabarnaci fa arba'atun, huɗu ne. Al'ama, yana da makanta, wasahu, yana da rabkanuwa, wallahu, yana da wasa, wannan siyanu, yana da mantuwa. Manta gobe yana sa almubazzaranci, domin babu wanda zai almubazzaranci galiban kuma ya zama ya kai labari a dukiya, a tattalin arziki. Almubazzaranci na ɓata tattalin arziki. Mu kalli labarin Michael Jackson. Kun san ƙarshe sai da tsiya ce ƙarshen rayuwa ta eh ƙwarai ko, sai da tsiya ce wallahi, sai da ya kai ko ma'aikatansa bai iya biya, ma'aikatansa ma ba iya biya. Ka kusa irin shaharar Michael Jackson, ko mawaƙin nan ƙasashenmu ne ya kai haka, ai ba sai an baka labarin ya kama ba, bale irin wa'incan ƙasashe ne. Amma wallahi sai da tsiya ce. Dalili shine barna, israf, ya tsiyata shi. Ai ana magana ya ɗan warwado ne, ya zo ya yi wata wasa da ake ga zai ɗan fara warwadowa, shi ne aka mai wannan allura ɗaya mutu. Wani mutum yake so ya faɗa ma ya tara dukiya da yawa, zai bar ma ɗansa, sai ya fara tsoron yaron nan yana iya halaka dukiyar nan. Sau da irin dukiya ce wadda in ka kalla iya ganin ka, sai ga wani darasi zai ba yaron nan. Sai ya ɗauko maci, an san tandu da maci, sai ba yaron da kwalli, ya ce mai ci gaba da shafawa. Ya ci gaba da shafawa, ya ci gaba da can wata ran sai kira sa, ya ce wane, ya ce ran nan na baka tandu cike da kwalli da maci. Ya ce yana ina? Ya ce ai ina ya ta shawa. Ya ce ɗauko shi. Ya ɗauko. Ya ce shawa. Ya ce ya ƙwalƙwala, ya jijjiga. Ya ce ba babu komai ciki. Ya ƙare. Ya ce tusuwa kai? Ya ce a zurawan nan da nake maci ina ɗan karkaɗa ɗan ƙuran nan ina ɗan shafa haka na aka yi. Ya ce yanzu ka karkaɗa bai babu ko kaɗan? Ya ce komi babu. Ya ce mai to ɗana, yadda maciyin yake shiga cikin garin kwalli ya ɗebo ɗan ƙura kaɗan ka shafa a ido, ka san duk abin da ke zama saman ido ba ni abu na ba, don su ba son baki ko ba gaba ne. Ya ce amma yau da kullum Yanzu gashi ka jefa maciyin ka karkaɗa ba komi ya ƙare. Haka ne? Ce wallahi duk yawan dukiyar ga in ka dinga cin ta babu isa ce wallahi ƙariya za ta yi. Kun gane ba gane ba? Ya ce wallahi duk yawanta idan kan man wasa ka ga ai da yawa ce ka dinga ci na ɓarna, ya ce wallahi da tandun ga ya ƙare kaɗan kaɗan haka za ta ƙare kaɗan kaɗan. Kuna bai na jama'a? Ina irin yaran nan masu Allah ka ɗagiwa. Eh, saboda ya ga uba na ya kama ya tara kuɗi, sai shi fara gayu su fara mai addu'a Allah ka shagiwa, yana jin daɗi uba na ya mutu ya samu gado. To in kuma Allah kashe giwan ya kama mayan kuɗin da gaske, kama su dunga su, sai ya kama wasa wu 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 shekara ɗaya inda Allah zai tado giwa zai yadda. Domin duk naman ya canye har ƙasa, ko ba ku gani ba? Me yake kawo haka jama'a? Kun muna gane koyarwar addini, yadda addini yake so ya koya muna tattalin arziki. Tattalin arzikinmu a kan shi ɗaya addini bai ƙyale mu ba. To haka addini annabi alƙur'ani ya zo yana hana mu almubazzaranci. Ya jama'a, ku kalla jama'a, in wani zai yi aure, idan ka ji ɓarnar da ya yi, sai ka rasa sanin da wani ƙwaƙwalwa yake aiki. Kuma shi ɗan adam dama wani bi wannan zumuɗin yana cizgansa, hususan in yana da ka san da kaga mutum na tsoron biki babu na. In sun ka taru shaggun ba su bari a zauna lahiya, fatan ka kai Allah shi kawo biki ai walakanci. A ce kai wallahi rakwar ko maraƙi hansin an ka yanke ce. Ana bayyana kaga mutum ya tafi malam ya sai shaho da miliyoyin dala da Laraba da ke yi wa ɗai ku bi can Messi a ce an sai shi miliyan kaza na dola. Wannan iskanci ne ba. Tafihan abubuwa marasa kima kaga ana woshe mayan kuɗi a kansu. Akwai maganganu, akwai wani mawaƙi na cewa qalilul mali tasluhu fa yabqa wa la yabqa al-kathiru ala al-fasadi. Yan dukiya ɗan kaɗan da kake gyarawa kai ta kula da ita tana wanzuwa, amma duk yawan dukiya idan ana ɓarna wallahi sai ta ƙare. A jama'a, 10 ka shigowa kullum kana kashe 30 30, eh, za ta ƙare ko ba ta ƙarewa? Wallahi duk sanda 10 ka shigo ka kullum ka dinga kashe 30 30, wallahi 10 ma za ta bar tahowa, dan sababin da ka kawo ta zai tsaya. Jama'a kun bayyance ni? Shi ne yake shi mai waƙa yake cewa qalilul mal tasluhu fa yabqa. Ɗan kaɗannin dukiya da ke gyarawa za ta wanzu, amma wala yabqa al-kasiru ala al-fasadi. Da yawan dukiya ko yawan ta in ana ɓanna ba ta wanzuwa. Dukiya tana da masu hikima suka ce dukiya tana da haɗari, tana da fitina. Daga cikin fitinar dukiya na ɗaya, ‘ya'ya fitina ne ga dukiya. Inda duk akwai su to akwai tarkon ta tahi. An bayyana? To ‘ya'ya fitina ne ga dukiya. Na biyu, mata fitina ne ga dukiya ta kowane ɓangare, ajiye su kai kowace suke.
Cin caji suka yi. Ko ba gane ba? Model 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 ne kala daban-daban, kuma kowace cin caji take. Wasana abu na uku, haɗari ga dukiya, neman yabo. Komi ka gani ka tara kanka dan a ce ka zanjan wuya, a ce kai ya samu guri bilalis, kuma alhali kai ga wani baka wuce wani dan me za a cewa ba, kawai rigimar banza. Ka dinga nema a ce kai baban nina nan yake baban naira za mu ci ko a ce ka zanjan wuya, ka jika, ka dinga tarkato komi ga gari, ka tarkata kai na dole sai ka hiddo sunan ka kai mai kuɗi ne. Wannan hadari ne ga dukiya, yana kawo dukiya matsala. Wariya dariya hadari ne ga dukiya. Ya zama cewa yalla rigan da kake iya ka saka daidai ƙarfin arzikinka ta jika 10 ce, ka yi kwance ƙasa ka ƙanƙana kwamfile na jika 200 saboda ka canya kowa a wanka. In an ka hito fara ka ci kowa, hawan sallanka ya fi na kowa. To irin wagga tana kaɗa dukiya a cikin matsala. Komi yawan ta an kai rashin arziki, idan ba irin girkakkar ginuwan nan ta ba, irin wadda ka sa akwai irin wanda suka yin ban kwana da tsaya shi ɓatatta ɓatai, ka gane shi gabas ta yamma. To in ba irin wannan ka kai ba, irin kuɗin nan da ba su jin kashi, wanda ba su gama faɗa da yan uwa. Ai ka sa kuɗin da su gama faɗa suke da yan uwa, su ganin suka ka komi ya tafi, kai ko kai ka san road da sama sama suke, ka gane su suna ganin kalu ne, ce wallahi wani ya lume, kai ko ka san ba su baka iya goyo kafa ba. An bayyana. To in wanga ya zo an kai yau, gobe wanga ya zo ka ce to wani fa yau sai a hankali, sai ce wallahi dan bakin ciki kowa bai ba shi ko shine baka ba barar nan. To akwai kuɗaɗen da ke arzikin da ke gama waɗa wanda zai ja maka rigima ne kawai da yawa. To in ka samu irin, in ba irin ginotan da an kai bana, kuɗin da ba su jin kashi, ba su ji, to wallahi akwai matsala. Muna ji wannan ko? Kuna lissafa abubuwan da muka faɗa wayanda a haɗari ga dukiya? Ku lissafa in kun gane ko waɗanda. Nawa ka samu? Na farko ‘ya'ya, na biyu, na uku neman yabo, na huɗu eh to na biyar wa su ne alwukala, masu kula da dukiya, su ma bala'i ne ga dukiya. Kaga mai hukun shago? Wallahi ka samu da imani. Eh, wallahi kwala ya za su za saura. Ba ji ba? Eh. Oh, ya ci gari. To. Eh. O shi oga mai shagon da sada dukiyar ya ce zan cin gari ko bango, amma shi sai ɗauko gwangwanin sardine da jirgin biredi. Kuka. Astagfirullah. Astagfirullah.
Shi ya ga wannan ya siyi.
Wato shi ya ko shi bai ci waɗa gaba. Da shi ya san ciwon kai ne, ya san ciwon dukiyar. Gaga bai yarda shi wanga. Astagfirullah.
Za ka da karatu ba da wanda za ka da karatu. Astaghfirullah. To jama'a, kuna ji na ko? To alwukala suna da haɗari ga dukiya, su ma ɗayan haɗari ne ga dukiya. So da yawa wani ya tsaya ce saboda mugayen wukala wa'inda ya wakilta ga dukiyansa, ya zama ba na gargaro ba ne. Akwai na gargaro, ba duka aka taru aka zan ba. Nan garin na sani akwai wani da ya samu matsala haɗarin mota, bai iya hita shago. Sai ya bar ma wani shagon. Wallahi ran da ya yi doguwan jiya da ya zo shagon, kuka ya aza. Kun san dalili? Ko shi in ya kai shagon ya dai iske shi, to alhamdulillah. Da yaron yake mara dukiyansa ba, wala kuka ya aza. Shi ya zo ya ga ba zata, ya komi wayan sai kwalaye, ya iske shago ya zama ƙato, ya fashe da kuka. Ba duka aka taru aka zan ɗaya ba, amma dai daga a haɗarin dukiya akwai wukala. Wukala haɗari ne ga dukiya sosan gaske. Suna da haɗari gare ta ya aka yi rashin sa'a. Da haka masu hikima suke cewa man lam yahsib dakhala, an ji ko, faqad ada al-afal. Duk wanda bai lissafa mi shigo ba, to ya halaka ordu, ya halaka asiri. Kun gane mene suke nufi? In baka lissafa mi ni samu yau, a dama kana da kuɗi dukiya, kana da kuɗi na saya ko, to sai baka san mi ka samu yau ba, ka dinga kisa ba kashe kuɗin da sarrafa su ba da la'akarin mi nika samu ba, to asali ya halaka. Ko da ka lalabowa an yi banna, uwan dukiyar ta halaka dan baka kula da mine nake shigowa ba, ya zama gwargwadon me yake da suna abin da zaka kashewa. Jama'a, kun fahimce ni ko? Wa anna man lam ya'rif lil gina qadarahu, duk wanda bai gane gwargwadon wadata ba, wadata ta zo masa ya walakantar, yayi saku-saku da ita, ya kowa da ita, faqad azna bil faqr, ya ce wa talauci taho ina jiran ka. Kun saba gani ko ba ku saba gani ba? Mutane suka samu dama, amma da ba su ankara ba ta wuce, halinsu ya koma gwanda da da yanzu. Bai ji daɗin bana ba ka suke cewa. Kaga mutum ya hau wani ƙadami, amma ya yi wasa har abu ya ƙare, wayannan lokutan su wuce, bai shirya komai ba, ya samu kanshi bisa wani mummunan halin da gwanda baya da yanzu. Shine suka ce duk wanda bai san daraja da kima ta wadata ba, in ya sama ya yi wasa da ita, to tamkan ya yi matalauci izini ne, ya ce taho ina jiran ka. Saboda shi addini yana buƙatar mu zama matsakaita, kar mu yi ɓarna, an gane, kuma kar mu yi ƙwabro, tsaka-tsaka. Ƙwabro shine gidanka ka sani sarai, ka sani kilo aka ce, sai ka ba su rabi, ai ta maneji, ka ji ana tukunya ke ke ya ƙare, amma bai isa. Wannan haramun ne. Ciyar da iyali bai tsaya ta mutum, bai tsayatawa. Aiki ne na Allah wannan, aiki ne na Allah. Daga dalilan talauci, abin da ke sa talauci, kwabro. Ka ƙi wadata iyalanka yana sa ka talauci, yana sa talauci. A gane? Yana sa talauci.
Gashi kana iya wadata, ki wadatar da su kullum kullum hannu a baki. Kaga yaro ya lashe tuwo, ya yi rabin awa yana suɗa kwano, saboda bai ƙoshi ba. To wannan yana kawo talauci. Sannan ba a son israfi. Kilo aka ce ka ba da kilo 2 saboda ka isa, a shi ko tsiya yake kawo shi kuma yana bata arziki ne, ida'atul mal ne, almubazzaranci ne, Allah ya hana mu. Ina ba ta fahimce ni. Waɗanda halayya ya jama'a suna daga cikin haloli waɗanda addini ya hane mu, waɗanda masu yin su waɗannan suna gar da fadawa a cikin matsala na azama iqtisadiyya. Akwai riwayoyi na Imamu Ali alayhi salam akan wannan janibi, lokaci na kure muna ne. Babu talauci tare da iktisadi, babu wadata tare da almubazzaranci. In dai ka ga mutum na iktisadi, iya samunsa gwargwadon cinsa, baya talauci. In ka ga mutum yana barna, abin da yake kashewa sama abin da yake samu, sun kusa su haɗa hannu da talauci. An bayyana? To sai Allah ya ce innal mubazzirin kanu ikhwana shayatin. Lalle masu almubazzaranci sun kasance ƴan uwan shaiɗan ne. Wa kana shaytanu li rabbih kafura. Shi kuma shaiɗan ya kasance game da mai renonsa, shi kuma mai yawan butulci ne, yana butulce ma Allah subhanahu wataala. Me yasa aka gwama mai almubazzaranci da shaiɗan ko da shaidanu? Shaiɗan yana daga cikin halittan da Allah ya ba dama, ya ba shi ɗaƙa wadda zai iya sarrafa ta ya tsira har ya tsirtar da wasu, ya watsar da wannan damar. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi bai amfana ba, bal ya yi amfani da ita wajen halakar da wasu ma. Sai Allah ya kwatanta mai almubazzaranci da cewa ɗan uwa ne, ikhwan, aikinsu ya yi mushakala, ya yi kama da juna da shi da shaidanu. In ka ga mutum yana ɓata dukiya, yana banzatar da dukiya, yana banzatar da lokaci, duk wayan almubazzaranci ne. Hatta da lokacinka wannan ka dinga ɓata shi banza, kai ba makaranta ba, kai ba wurin wa'azi ba. Da daga cikin babban musibar da muke fama da shi kenan. Mutum na iya yin awa 4 zaune fa da bai ɗaga ba. In an aje wannan ya ɗauko wannan, amma bai da minti 10 da zai zo gaban mai suna wajen karatu ko kuma ya je wajen wa'azi. Ko ka ƙi, aƙalla a sati ya kamata ka samu jalsa ɗin wa'azi ƙwara ɗaya. Domin ɗan adam ya da kasan SIM card da layi na réseau yake. An gane? Layi wannan na waya. In ya yi ma dogon ƙarfen nan nisa, ya aka yi? Ba yana ta réseau ba. Wallahi in ba ka halarta waɗanga abubuwa biyu, yanzu kana ta réseau. Mun gane abin da ko? Yanzu za ka fita réseau ko da ka ankara an gama da kai, shi ɗaya dai bai ya ja ka ya wuce da kai. Sai dai wani. Yadda kasan in waya ta jima réseau ɗin nan nisa, sai a ce maka ka hita hidima, in ka kira ba ka samu, in an kira ka ba a samun ka, haka za ka kasancewa addinance, a ruhance, ruhinka zai yanke daga alaƙa da Allah. Muna fahimta jama'a? To haka ɗan adam yake ɓata lokutansa da yawa, yake almubazzaranci, ba wai dukiya kaɗai ba, har da almubazzaranci na lokaci da na ma addini, da ma addini kansa. Ba mu ɗaukan makanmu kawai mun zo duniya mu rayu har abada. Kai da ka zo aka ce ka ɗan kokota ne, ka yi ka ɗauki guzuri ka wuce, ka tsaya kana da bacci. Ina ba dan fahimce ni, kamar yana ga lokaci ya kaji iyayi ko. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa. Akwai tambaya? Ba tambaya ko? Bismillahir Rahmanir Rahim.
اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في.